Trump ya ɗau alƙawarin cewa duk ƙasar da za ta sayi mai daga Jamhuriyar Musulunci ko gas ko kuma wani abu na albarkatun ƙasa, ya ɗau alƙawarin cewa zai ƙwace wannan jirgin kuma ya notar da shi. A yanzu haka Trump, shugaban ƙasar Amerika, ya zagaye bakin ruwan Iran, ba wai inda mallakin Iran ba, wato ya zagaye dukkan, akwai ɗan tazara mai nisa, wato duk ƙasashen da suke amfani da man Iran ko kuma gas na Iran ko kuma wani abu dai wanda ya danganci albarkacin ƙasa, wanda ya ce duk ƙasar da ta shiga zai notar da jirgin ko kuma ya ƙwace jirgin, kuma sannan ya sa mata takunkumi. Ya ce irin abin da zai yi kenan. Kuma sannan wannan wai ba shine zai hana a yaƙi Iran ɗin ba, kowanne yana shiri. Amma kun san me zai dakatar da shi? Jamhuriyar Musulunci ta ce tahaddal, kuma sannan tana jiran shi, ta ce tana jiran abin da zai aiwatar. Duk da ya kawo jirage a dukkan wasu makotan ƙasashe bakin ruwan, ba wai ruwan Iran ba, kamar a in jirgi ya ɗauka na wata ƙasa, kamar zai siya idan zai je China ne, idan ya fita ya bar ruwan Iran, to tawali a da gaske wato ƙasar America za ta kama wannan jirgin. Wato dai irin abin da ya tunanin cewa ya yi shi a Venezuela lokacin da ya kama jirgin Rasha, kuma ya zo ya kama jirgin China, wanda duk suka rabu da shi, har ma jirgin China a jirgin Rasha ma ya kama aka rabu da shi, wanda a wannan lokacin muna tunanin cewa yaƙi zai iya kasancewa dalilin wannan riƙe jiragen, wanda ya ce ya hana alaka kar kowa sai man Venezuela ya yanke shi, ƙarshe kuma ya je sace shugaban ƙasar Venezuela ma ya ƙwace gidan man. To yanzu bayan fafatawa da ya ce zai yi, tunda ya sa takunkumi, ya sa komai, ya ga akwai wasu ƙasashen da suke zuwa duk da haka suna siyan man, ya ce a zo a haɗu a yaƙi Jamhuriyar Musulunci, kowa yaƙi. To yanzu ya ce wai duk ƙasar da ta sayi man Iran, duk ƙasar da ta siya, to zai ƙwace wannan man, zai ƙwace wannan man, babu abin da zai fita kuma babu abin da zai shiga, kuma sannan babu abin da zai kasuwanci. Amma kun san me ya dakatar da shi? Ƙasar China ta fito ta ce masa to dan Allah ya gwada. Ina muna tunanin cewa fa a wannan karan da za a yi, muna ganin cewa a wannan karan da wurwuri za a ƙasar China ta shiga, kuma da wurwuri Korea ta Arewa, North Korea za ta shiga, saboda shi ma ya ce akwai mansa yana cinikayya tsakaninsa da Iran, kuma zai turo jiragensa. Kuma idan ya turo jiragensa, dan Allah dan Annabi ƙasar America ta tar wannan jiragen. Wato wannan karan shine muke gaya muku cewa za a yi babban ne, sai dai kawai Allah kiyaye, saboda ƙasar American ta tabbatar da cewa a irin takun da Iran ta yi mata a wancan yaƙin na kwana 40, wanda ta ga irin asarar da ta yi, ta ga kuma irin lagon Iran, kuma duk da haka Iran ta samu kuɗaɗen shiga, sannan ta ƙara bunƙasa arzikinta, sannan kuma ƙasashe da yawa sun zo sun fara cinikayya da ita. To wannan karan bayan yaƙarta ɗin da yake cewa zai yi, sannan duk ƙasar ma da ta shiga da ta sayi mai za ta fita, to zai kama wannan man ko kuma ya notar da wannan jirgin. Kun ga it means kenan za a iya samun ƙasashe da dama wanda za su goyi bayan American wajen, wanda za su goyi bayan Iran wajen yaƙar American, ko da ku Iran bata sani ba. Dan babu ƙasar da za a ƙwace manta ta ja baki ta shiru in dai ta kai ƙasa. Sannan ƙasar Rasha, a ƙasar Iran ta tabbatar, a ƙasar China ta tabbatar da cewa yanzu fa abin da yayi a lokacin Venezuela bai isa ba. Wannan ba Venezuela bace, ba Venezuela bace, wannan Iran ce. Idan wancan yana tunanin cewa ƙasarsa ce ko kuma makociya da ƙasarsa ce yana da iko da ita, to wannan bai isa ba. Idan ya ce zai yi haka, to su ma su ɗauki kyakkyawan manya-manyan matakai akan America. Sai dai matakin shine bamu sani ba, yaƙi za su yi ko kuma ita ma China za ta ci gaba da kama man shi ne, ko kuma za ta sa masa takunkumi ne. Kuma sannan Rasha ma ta tabbatar da cewa bai isa yi mata abin da ya mata a wancan karan ba, to shi ma mu sani ba, yaƙi za su yi ne ko kuma za su kama manta ne. Sannan kuma akwai waccan ƙasar wanda ita dama nema take yi ƙasar America ta taɓa ta, wato North Korea nema take yi ƙasar America ta taɓa ta. To dai amma a yanzu haka wannan takun da ƙasar America za ta yi kadai shi zai nuna cewa idan aka tashi cewa tafiya na biyu, wato yaƙi na biyu, akwai ƙasashe ko kuma a ce akwai babban bala'i ko kuma ce akwai babban yaƙi da za a yi. Akwai wasu manya-manyan masifu da ita American bata san da shi ba wanda zai bujiro mata, sai ta rasa yadda za ta yi kamar na wancan. Amma Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa makamanta da missile ɗinta da kuma jiragen ruwanta da kuma sojojinta suna nan a shirye, kuma suna nan akan tsari. Kawai lokaci suke jira, ko kuma in ce umarni suke jira su fara aiwatar da yaƙi. To a tunaninku wannan jiragen da za su je su dinga kama wannan man, ƙasar Iran za ta bar su ko da kwa ina suke? Ko kuma wa'annan jiragen na sojoji na ƙasar Amerika da za su yi wannan ɓannar, ƙasashen da aka kama man su za su bar su? To dai akwai aiki. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a.